Bayan wata ƙaramar hira da aka yi da Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jarumai a cikin masana'antar Kannywood, sannan maƙiyi wanda baya ƙaunar mulkin Baba Bola Ahmed Tinubu, tuni dai bayyana cewa an daɗe ba a yi shugaban ƙasa mai baƙin jini ba a Najeriya kamar Baba Bola Ahmed Tinubu. Ko da kuwa Sheikh Sudais ka ɗauko da Fafaroma su tallata ma Baba Bola Ahmed Tinubu, to tabbas kuwa sai an zage shi, kuma su ma in ba su wasa ba sun haɗa har da su. Ga dai cikakkun bayanan nan. Kamar yadda Dokin Ƙarfe ta kawo wannan rahoto bisa hirar da aka yi da Sani Sadiq a Dokin Ƙarfen. An daɗe ba yi shugaban ƙasa mai baƙin jini ba kamar Baba Bola Ahmed Tinubu. Ko da ko manyan malamai ka ɗauko su yi tallan shi, tabbas ya waɗe. Shahararrun jarumai a masana'antar Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya bayyana cewa baƙin jinin Baba Bola Ahmed Tinubu ya kai maƙura a Najeriya, domin an daɗe ba a yi shugaban ƙasa mai baƙin jininsa ba a tarihin ƙasar. Sani Sadiq, wanda ya ƙara bayyana hakan a cikin shirin shi na Podcast na Dokin Ƙarfe TV, ya ƙara da cewa duk da irin baƙin jinin da tsohon shugaban Jonathan ya yi a baya, Tinubu ya dame shi sannan kuma ya cinye shi a baƙin jini a wajen 'yan Najeriya. Ɗauki mai alfarma Sarkin Musulmai na Najeriya da babban malamin addinin Kirista na Najeriya Bishop Kukah da babban limamin Makka Sheikh Sudais da Fafaroma na duniya, ka ce su tallata ma Baba Bola Ahmed Tinubu, ya ce dole sai an samu 'yan Najeriya sun zazzage shi, kai in ba su wasa ma ba sai an haɗa har da su. Akwai abubuwa da dama wanda ke faruwa game da mulkin Baba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas za mu iya bayyana cewa Baba Bola Ahmed Tinubu na ɗaya daga cikin shugabanni masu baƙin jini a Najeriya. Dalilin me yasa? Baya jin shawarar al'umma, sannan kuma baya jin koken al'umma, baya damuwa da matsalar al'umma. Mafitar da ya lissafa zai fita ita ce kaɗai abin da yake dubawa. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara wa shugaban baƙin jini da kuma mutane da dama ba sa ƙaunar mulkin nashi bisa wannan abu da yake na tsatstsauran ra'ayi irin nashi. Sannan kuma muna ganin cewa babu lallai fa ya iya koma wato takarar shi ta gaba, saboda me? Wanda suke tallata shi su ma kansu baƙin jini suke yi, saboda kowa sun wane ne Baba Bola Ahmed Tinubu, amma kuma duk da haka suna karɓar 'yan kuɗaɗensa sannan kuma suna tallata shi. Sai dai akwai wani abu ɗaya na Baba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya bayyana cewa yana yin shi kuma sannan zai tallata shi, sai saboda Baba Bola Ahmed Tinubu hannun shi a buɗe yake, yana ba da kuɗi ga dukkanin masu tallata shi. Hakan ne ya sa wasu daga cikin masana'antar Kannywood suka yi kafa da kafar su, sannan suka kwashe kayan su suka koma wajen tallan Baba Bola Ahmed Tinubu da kuma wasu daga cikin malamai da kuma wasu daga cikin manyan mutane bisa ɗan abin da yake bayarwa. Sai dai kuma hakan baya amfana 'yan Najeriya, domin shi sam 'yan Najeriya kan bai dame shi ba a wajen su ya musu mulki mafi adalci, ya gina musu rayuwarsu, domin shi ma fa nan gaba 'yan Najeriya su gina mai rayuwar shi. Sai dai hakan ba shi ne abin da ke aiwatarwa ba. Abin da ya kamata a ce ya yi ba shi ne abin da Baba Bola Ahmed Tinubu yake aiwatarwa ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara mai baƙin jini a ƙasar tamu mai albarka, kuma ba ma sa ran cewa zai ƙara kuma wannan karagar mulki a shekara ta 2027.